Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, muna neman taimakonsa, muna neman gafaransa daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Lallai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya shiryatar shine shiryayye, wanda Allah ya ɓatar ba za ka samu masa wanda zai iya shiryatar da shi ba. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai bai da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. A yau muna huɗuba a rana ta Juma'a, 14 ga watan Ramadana, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 15 ga watan 4, shekara ta 2022 miladiya. A huɗuba tana ƙunshe da wato mahimmancin yin addu'a da kuma lokuta da ake yin addu'a a karɓa, da kuma yanayi in bawa ya kasance a wannan yanayin zai yi addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓi addu'ansa, da sigogi da ake amfani da su a wajen addu'a, da kuma wato abin da ake so shi mai addu'a ya roƙa, da abin da ke hana karɓan addu'a. Ya ku mutane, mu sani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana albarka, ya sanya mu cikin masu jin magana waɗanda suke bi abin da ya fi kyawu daga cikin maganan. Mu sani lallai addu'a tana da ladubba da aka shar'anta da kuma sharuɗa wanda aka wajabta. Duk wanda ya samu dacewa da waɗannan ladubba da sharuɗa ya lizimce su, to lallai zai samu abin da ya roƙa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda kuma ya wofintar da waɗannan ladubba da sharuɗa, to zai samu ɗaya bisa uku fushin Allah Maɗaukakin Sarki da nisanta da kuma haramcin karɓa masa addu'a. Kenan idan mutum yana so ya yi addu'a, sai ya saurara, ya bi waɗannan ladduba. Me yasa aka kawo wannan a wannan lokaci? Wata ne mai albarka da ake yawan yin ibadu, da ake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma falala take yawaita da alkhairai a wannan wata. Sa'an nan in muka kalli kawunanmu, ba wanda zai ce bai da damuwa a yanzu a halin da ake ciki. Ƙasar tana cikin damuwa, jiharmu tana cikin damuwa, anguwoyinmu suna cikin damuwa, mu kanmu muna cikin damuwa. Kenan idan muka haɗu muka fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki, muka ce, "Ya Allah, ga damuwan ƙasarmu, ga damuwan jiharmu, ga damuwan anguwanmu, ga damuwanmu mu kanmu," dukkanmu muka faɗi abu guda, Allah Maɗaukakin Sarki latifun ne li ibadihi, zai saurare mu kuma zai karɓi addu'o'inmu, zai biya mana buƙatunmu. Domin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani. Wannan daga cikin sharruɗan da ladubba da ya kamata mutum ya sani a lokacin da zai yi addu'a, musamman a wannan wata mai albarka. Daga cikin ladubban da malamai suke kawowa, shi mai yin addu'a ya kasance yana da cikakken alwala. Yana da cikakken alwala, tsarki cikakke. Sa'an nan ya kalli ƙibla, ya fuskanci alƙibla. Sa'an nan ya ɗaga hannayensa sama. Wannan yanayi na mai addu'a abin da ake so ya kasance kenan. Abu na gaba shine, da me za ka fara addu'an? Ka fara da yabon Allah Maɗaukakin Sarki, da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan sai i'tiraf bin ni'am, ka yi itirafi da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maka, ka gode masa a kansa, domin Allah ce, "In shakartum la'azidannakum." Sai ka gode masa. Sa'an nan ka yi itirafi da zunuban da ka yi, cewa ka yi zunubi, Allah ya gafarta maka, sa'an nan ka nemi gafaransu, sai Allah ya gafara. Domin Annabi Yunus da yake neman wato agaji a wurin Allah, ya yi itirafi da zunubinsa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi Ba shi kaɗai ba, wa kadhalika nunjil mu'minin. Annabi Adamu haka, qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Annabi Musa, rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la. Duka wayannan uslubi ne na in za ka roƙi wani abu, to ka fara da wayannan al'amura, ka nuna kasawanka a wurin Allah, bayan ka nuna ni'imomin da Allah ya yi maka, ka gode ma Allah a kansu, sa'an nan kai bawa ne mai zunubi. Haka Annabi Ibrahim, lokacin da zai roƙi abubuwa guda biyar, sai da ya yabi Allah da abubuwa su ma guda biyar. Ce, Allah, kai ne ka halicce ni, kai kake shiryatar da ni, kai kake ciyar da ni, ka shayar da ni, idan na yi rashin lafiya kai kake warkar da ni, kai kake raya ni, kai kake matar da ni, kai kake, wato, ina fata kai ne mai gafarta zunubaina a ranar tashin alkiyama, a ranar shine yawmiddin kenan. Daga nan su ce, rabbi habli hukuman wa alhiqni bis salihin. Kaga abin da yake roƙa kenan, sai da ya gabato da abubuwa guda biyar na yabon Allah madaukakin sarki. Sai ke cewa kuma waja'alni lisana sidqin fil akhirin. Kaga duka wayannan abin da yake so ya roƙa, amma sai ya gabato da wayannan al'amura. Saboda haka mutum in zai roƙi Allah yayi wayannan abubuwa. Wato wani daga cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da aka yi tsayuwan tashin alƙiyama, ake so ceto daga annabawa, bayan dukkan annabawan sun ce ba za su iya ba, halittu sun zabura zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin ya roƙi Allah ceto sai ya yi sujjada, ya yabe shi da kalmomin, shi ma sai a ranan ake masa ilhamin wa'annan kalmomin, sai ce, to Allah, ka ceci halittunka, shi ina neman ceto ga wa'annan bayi. Sai Allah ya ba Annabi shi, ishfa tashaffa, ka nemi ceto a cece ka. Shi ake kira al'abin nan, wato shafa'a al-kubra, da Annabi ce shi kadai yake banci wannan. Amma kafin yayi sai da ya ba ma Allah madaukakin sarki da abin da shi ma kansa sai a ranar ya so wa'annan kalmomin. Shine asa yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan shine maqamin mahmud din. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji wani mutum yana addu'a, bai yabi Allah ba, bai yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, bai girmama Allah ba, sai ce, ajila hadha, wannan yayi gaggawa. Sai ya kira shi, sai ce, idan daga yau in zaka yabi Allah, in zaka yi addu'a, to ka fara da yabon Allah tukuna, sa'annan ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga nan sai ka roƙi abin da kake buƙata. Waɗannan daga cikin abin da ake so kenan. Sa'annan daga cikin mutane da ba a karɓa musu addu'a, Allah madaukakin sarki ya yi bayani akan inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban. Mutumin da yake cin haramun ko ya yi addu'a ba za a karɓa ba, domin ya ayyuhan nasu inna Allah ta'ala, inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Inna Allah ya umurci muminai kamar abin da ya umurci manzanni da su a kansa. Yake faɗi, ya ayyuhar rasulu kulu minat tayyibati wa'malu salihan. Daga ciki abin da ba a so a yi i'tida'i a addu'a, mutum ya sama Allah sharaɗi a addu'ansa, ga lokacin da yake so ta karɓu, ga abin da yake so, wannan ana kiran shi al'itida fi du'a. Ba a yi ma Allah haka, domin shi Allah madaukakin sarki yana daga cikin abin da wato ba mai tilasta shi yayi, shi yake aikata abin da yake so. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gaida wani mara lafiya, sai ya same shi ya rame, ya rame, ya koma kaman ɗan tsako. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kalle shi, ce, kai, me ya faru? Shin ka kasance kana roƙon wani abu a wurin Allah? Sai ce, eh. Sai me kake faɗi? Sai ce, na ce ma Allah, ya Allah, duk abin da ka san azaba da za ka mun a lahira, ka gaggauto mun ita a duniya don in huta a lahira. Annabi ce, kash, ba za ka iya ba. Ce, me yasa baka ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ya warke. Kenan ba a ma Allah shishigi, kai ka roƙi mai kyau a duniya kuma ka roƙi mai kyau a lahira. Daga cikin abin da ake so mutum ya roƙa a wurin Allah akwai roƙon shiriya, roƙon gafara da zunubai, roƙon aljanna, neman tsari daga wuta, neman afuwa da a duniya da lahira, Neman tabbata akan addini, neman husnul khatima akan al'amura, mutum bi mana ƙarshen cikawa mai kyau. Domin babban abu abin da mutum ya cika a kansa, mutum ya roƙi wayannan abubuwa, ya nemi wato daidai a addininsa duniya da lahira, sa'an nan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya dawwamar da ni'iman da yake kai, sa'an nan kuma ya roƙi Allah ya tsare shi daga gucewar wannan ni'iman, sa'an nan ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kare shi daga dukkan bala'i da abin da zai sa har wasu su masa dariya da kuma har maƙiya su masa dariya da sauran al'amura. Domin wannan shine ake so a roƙa a cikin wato addu'o'in da mutum zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya zo wurinsa, yana ya musulunta, bai iya karatun Fatiha ba, sai ke faɗi, "Ya Rasulallah, ka koya mun wani abu da zai isar mun, ni ban iya karatun Alƙur'ani ba, wanda zan iya karanta a sallata." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa, "Qul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah," a matsayin shine karatun Fatihansa da zai yi sallah. Da yake shi bawan Allah ya fahimci Larabci, sai ya gane ma'anonin waɗannan kalmomin da Annabi ya koya masa. Sai ce, "Ya Rasulallah, hadha lillahi, famali?" Sai wannan duk na Allah ne, yabon Allah ne, tsarkake Allah ne, girmama Allah ne, ni kuma fa me zan ma kaina na addu'a? Kaga ya gano sirri, bayan ka yabi Allah, ka girmama shi, ka tsarkake shi, kenan kuma sai abin da kai ma za ka roƙa ma kanka. Sai ce, "Hadha lillahi, famali?" Qala, sai Annabi ce, "Qul Allahumma arhamni warzuqni wa'afini wahdini." Sai yayi haka, ce na samu abu, ga na Allah, ga nawa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, "Ku kalle shi, ya shika hannayensa da alkhairi." Kaga kenan fahimtan abin da za ka yi magana da Ubangijinka da abin da za ka roƙa ma kanka yana da muhimmanci ga mai addu'a ya fahimci waɗannan abubuwa. Kaga shi wannan bawan Allah take Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna masa habbai, ya ce ya samu alkhairi saboda ga na Allah ga kuma nashi. Daga cikin abin da ake so, ladubba da ake so mutum ya yi a wajen addu'a, ya samu ikhlasi, yana mai ƙaunan abin da ya roƙa Allah Maɗaukakin Sarki zai karɓa, ba yana taraddudi ba. Sa'an nan ya yi yaƙini, sa'an nan ya yi abin da ake kira aljazmu akan za a karɓi addu'an, ba yana yi ba yana gwada Allah. Sa'an nan ya samu abin da ake kira hudurul qalb, zuciyansa tana halarce akan abin da yake roƙo. Kamar mutumin da ya je gaban sarki ko gwamna zai nemi abu, za ka ga dukkan jikinsa yana ba shi cewa yana magana da gwamna, baya kakkarya yatsa, baya wani abu saboda abin da yake nema. To mutum ya fuskanci Allah da irin wannan, ba yana addu'a ba hankalinsa na wani wuri, yana addu'a yana danna handset ko yana kakkarya yatsu. Kaga wannan qalbin lahin ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ba zai karɓi addu'a irin mai wannan yanayi lokacin da zai yi addu'a. Daga cikin lokutan da ake so a yi addu'a, ake karɓan addu'a daga hadisai ingantattu, akwai ƙarshen dare, thuluthul akhir min al-laili, kamar yadda Annabi hadisi ya tabbata, Ubangiji yana saukowa zuwa sama ta duniya a sulusun ƙarshe na dare, yakan ce wa zai yi addu'a in amsa masa, wa zai roƙe ni in bashi, wa zai nemi gafara in gafarta masa. Daga cikin yanayin da shi mai bawa yake in yayi addu'a za a karɓa, a lokacin da bawa yake sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, "Ala inni nuhitu an aqra alqur'ana raki'an, fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb, wa amma as-sujudu fajtahidu bid-du'a, fa qaminun an yustajaba lakum." Lalle an hana ni karatun Qur'ani a lokacin da nake ruku'i. A ruku'i ku girmama Allah, a sujjada kuwa ku roƙi Allah Madaukakin Sarki, ku yi addu'a, nan ya fi cancanta a karɓi addu'anku. A wani hadisi, "Aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajidun." Lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangijinsa a lokacin da yake sujjada. Shi yasa shi Allah yake, "Kalla la tuti'hu wasjud waqtaribi."
Ka yi sujjada, ka zo kusa. Wannan lokaci ne idan mutum yana addu'a za a karɓi addu'ansa. Daga ciki akwai yanki na yinin Juma'a, yau kenan, sa'a ta ƙarshe daga bayan la'asar ko awa 1 kafin faɗuwar rana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya roƙi Allah a wannan lokacin, Allah zai karɓi addu'ansa. Daga cikin lokuta akwai bayan salloli na farali na yau da kullum, ana karɓan addu'a a wannan lokacin. Daga cikin lokuta akwai tsakanin kiran sallah da tada sallah, ana karɓan addu'an a wannan lokacin. Akwai daren Lailatul Qadari wanda muna fuskantar sa a goman ƙarshe, ana karɓan addu'a a wannan lokacin. Akwai addu'an da jagora adili in yayi, Allah zai karɓa. Akwai addu'an da ɗan uwa yayi ma ɗan uwansa bayan baya nan, ce Allah ma wane kaza, mala'ika aikinsa ka yi ma wani addu'a, ya ce an bashi, kai ma za a maka irinsa. Kaga waɗannan lokuta duka lokuta ne da ake karɓan addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. A gurguje saboda ruwa, ga mutane a waje a tsaye, aka yi su a wannan huɗuban za su kasance a haka ɗin saboda yanayin da muke ciki, sai a bi sauran littattafai da suke bayani akan azkar ko kuma addu'o'i wanda za a samu abun nan, kamar su fiqhul adiya suna nan da yawa, mutum sai ya samu, domin a wannan lokacin ɗin ka same shi. In za ka yi addu'a, ka san kai abin da Allah ya ɗora maka, ka san abin da za ka faɗa kafin ka roƙi abin da za ka roƙan, ka san kuma abubuwan ɗin da za ka roƙa, sa'an nan kuma ka san lokutan da za ka kirdada domin a karɓi addu'anka ko yanayi, don lokaci ne da muke buƙatan addu'o'i. Allah ya datar da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، بارك الله فيكم وجعلني وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. واعلموا أن للذكر والدعاء آدابا مشروعة وشروطا مفروضة، ومن وفق بمعرفة هذه الآداب والشروط والتزمها نال ما سأل بإذن الله تعالى، ومن أخل بالآداب استحق ثلاث خلال: المقت والبعد والحرمان. فمن الآداب المطلوبة الثناء على الله تعالى والاعتراف بالذنب والتوبة منه. هذه سيرة الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، إن أرادوا استقضاء حاجة عند مولاهم أن يبادروا قبل السؤال، فيبدؤون بالثناء على الله وتقديسه وتعظيمه والثناء عليه بما هو أهله، ثم يرغبون في الدعاء. هذا إبراهيم عليه السلام لما أراد مناجاة مولاه في استقضاء حوائجه بدأ بالثناء على ربه قبل سؤاله، فبدأ بقوله: الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. فأثنى على الله بخمسة أثنية: أنه الخالق الهادي، أنه المطعم المسقي، الشافي من أمراض، والمحيي المميت، والغافر. ثم سأل خمس حوائج. روى البخاري في حديث الشفاعة أن الخلائق تسأل الأنبياء الشفاعة إلى قوله: وقعت ساجدا ووقعت ساجدا ووقعت ساجدا، فيلهمني محامد أحمده بها فأحمده، فتلك المحامد. ثم يقال: ارفع رأسك واسأل تعط، وقل تسمع، واشفع تشفع. عن فضالة بن عبد الله رضي الله عنه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته لم يمجد الله تعالى ولم يصل على النبي، فقال: عجل هذا. ثم دعاه فقال له: إذا صلى أحدكم فليبدأ بتمجيد ربه والثناء عليه، ثم يصلي على النبي، ثم يدعو بما شاء. وأهم ما يسأل العبد ربه، وهي تسعة أمور: سؤال الهداية، وسؤال مغفرة الذنوب، وسؤاله الجنة، والاستعاذة به من النار، وسؤال العفو والعافية في الدنيا والآخرة، وسؤال الثبات على دينه، وسؤال الله حسن العاقبة في الأمور كلها، وسؤاله صلاح الدين والدنيا والآخرة، وسؤال الله دوام النعمة والاستعاذة من زوالها، والاستعاذة بالله من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق، ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة، إلى قوله: أولئك لهم نصيب مما كسبوا. بارك الله لي ولكم من القرآن الحكيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. أما بعد، ويا أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن هناك أوقات وأماكن يستجاب فيها الدعوات، ومن تلك الأوقات ثلث الليل الأخير من الليل. ويقول صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الأخير من الليل، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، ومن يسألني فأعطيه، ومن يستغفر لي فأغفر له. متفق عليه. في السجود قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: نهيت أن أقرأ القرآن راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا فيه الرب، وأما السجود فاجتهدوا بالدعاء، فإنه قمن أن يستجاب لكم. ساعة من يوم الجمعة، قال صلى الله عليه وسلم: في يوم الجمعة ساعة لا يوافقها مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله خيرا إلا أعطاه. قال العلماء: إنها ساعة من بعد الصلاة العصر دبر الصلوات المكتوبة. عن أبي أمامة قال: قيل: يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟ قال: جوف الليل الآخر ودبر الصلوات المكتوبة. رواه أبو داود. بين الآذان والإقامة، قال صلى الله عليه وسلم: لا يرد الدعاء بين الآذان والإقامة. رواه أبو داود والترمذي. وكذلك الدعاء ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر. ودعاء إمام العادل، ودعاء المرء لأخيه المسلم على ظهر الغيب. قال صلى الله عليه وسلم: دعاء المرء لأخيه المسلم بظهر الغيب مستجابة، عند رأسه ملك كلما دعا لأخيه بخير قال الملك الموكل به: آمين ولك مثله. To Allah ɗan marmatso saboda na waje su samu su shigo, saboda ana ruwa. A ɗan matso sosai, a ɗan samu, a ɗan takura kaɗan za mu iya cewa ko. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.